A halin yanzu mutane da yawa na ɗaukar ɗabi'ar yin anko a matsayin dole a lokutan biki, musamman ma mata da suka fi zafafawa akan yin anko. Abokiyar aiki Abasiya Musa Adam ta haɗa mana rahoto akan haka.
Anko dai wasu kaya ne da ake ɗinkawa yayin biki ko suna ko kuma wani taro domin sanya kaya iri ɗaya don bada sha'awa, wanda wannan ɗabi'ar anko an aro ta ne daga Yarabawa. Mafi yawan mata suna yin anko ne domin ƙarin sutura, yayin da wasu suke yi don birgewa ko kuma don gudun kada a ce basu yi ba. Hakan ne yasa sai a gwammace a yi anko ko da ba za a baiwa mai hidimar komai ba, kamar yadda za ku ji daga bakin wasu mata da muka ji ta bakin su.
To gaskiya ina yin anko amma ba kowa ba. Eh to gaskiya kawai dai ni ra'ayina ne, ba kowa nake wa anko ba, sai dai irin ƙawata haka ko 'yar uwata.
Gaskiya dai ankon ne yanzu kamar ya zama ruwan dare. Wani ma in bai yi anko ba, idan ya je wajen biki sai ya dinga jin sa a takure, baya sakewa. Wani ya fi so dole ya yi ankon nan, wani kuma ya fi so ya yi kayan sa daban ya saka. Kamar ni, kin gani ma anko bai dame ni ba, sai wanda ya zame mun dole to shi nake yi.
Gaskiya ina yin anko, amma dai da in yi anko, au da in bada kuɗin gudunmawa, gaskiya gwanda in yi anko ɗin. Saboda in na yi zan sa abuna. Su in na ba su, su ma dai za su ƙaru, amma dai gwanda ni dai in yi a jikina in san nasa.
Wasu mata masu anko kenan da muka ji ta bakin su. Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.